Musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sai su yi tambaya su ce wai cikin watannin nan ga 10 a haɗe abin, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sai su yi tambaya su ce wai cikin watannin nan ga 10 a haɗe abin da aka ɓartaka a cikinsu. To zan karanto abubuwa 10 cikin watanni 10, kaɗan daga cikin abubuwan da wannan gwamnati mai albarka ta majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya aikata a cikin waɗannan watannin ne 10, kaɗan daga cikin wata 10 abubuwan da aka aikata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Hassan. Ya ina wajen ku da iyali, abokan zama, jama'a lafiya? To masha Allah, barakallah, ina muku fata alheri. Ku yi ta zanen abubuwa waɗanda mai girma mai daraja shugaba Tchiani ya kawo na alheri. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda ban ji kun zana su ba, kuma abubuwa na waɗanda suke masu muhimmanci sosai, musamman dai game da musulmi na Nijar. Shine kaman kwanje da anka maisuwa na biyu ƙarshen watan azumi, waɗannan kwana guda 10 na tuhajjud. Mai girma mai daraja shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya maishe shi ga musulmi su ne kwanaki na hutu na kwanje. Kaga musulmi su samu damar su yi tahajjud hankali kwance, sannan kuma a samu damar yin ibada a cikin kwanciyar hankali cikin waɗannan ƙarshen, wato wata waɗannan kwana 10 na ƙarshe na Ramadan. Sai kuma lokaci na yara 'yan lakwal na firimar da an ka maisuwa sauka guda. Duka abubuwa na waɗanda suke na alheri waɗanda shugaba mai daraja Abdurrahman Tchiani ya kawo ma kamar 'yan ƙasa da kuma ƙasa baki ɗaya.
Assalamu alaikum, mallam da dama. An ga ciki an ga ayyuka, akwai ayyukan da aka yi kuma na mamaki. Saboda an riƙe ƙasa ana biyan ma'aikata tsawon wata 10. Duk da ana cikin abin ga mai ake mata embargo har an ka hita, ba a taɓa rati ba. Sannan kuma tun da aka fara lakwal har aka ƙare ba a taɓa grève ba. Ba a taɓa samun grève ba ta 'yan lakwal. Lahiya lau aka yi lakwal tun farko har ƙarshe. So a cikin ayyukan da aka yi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka daga wurare daban-daban. Alhamdulillah da tunatarwa. Dama ai a cikin bayanin da na yi na cewa zan zano abubuwa guda 10 a taƙaice, ni ce ba wai na nuna cewa bakinsu ba ne. To ba ma waɗannan mutane guda biyu ba, guda daga Congo, guda nan cikin Nijar. Ba ma su ba waɗannan mutane guda biyu, wallahi mutane da yawa su yi ta tuntuɓa ta, suna nuna ai ba shi kenan na ba abin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. To kaga wannan shi ke nuna cewa tabbaci haƙiƙan talakawa sun fuskanci abin da wannan tahiya take kawowa na ci gaba, kuma sun fuskanci cewa tabbaci haƙiƙan insha Allahu in dai aka ci gaba da wannan tahiya, ƙasar Nijar za ta kasance shakalla watan sallah. Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya cika masa gurinsa na alkhairi da yake nuhi ga talakawan Nijar, ga ƙasar Nijar, na ya kai ta matsayi abin yabo wanda duniya za ta yaba. Duniyar tana yabawa tun yanzun nan ma. Muna samun saƙonnin ne da labaruka mabambanta ga al'umma a cikin faɗin duniya game da al'amarin ƙasar Nijar, wanda a can da mutane ma ba su san ko mecece ake ce ma Nijar ba. In ka ce Nijar sai a ce Najeriya, Nijar a ce Najeriya. To kaga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani hawansa ya fiddo sunan Nijar. Babu wata duniyar da za ka tahiya ka ce kai ɗan Nijar ne a koma tambaye ina na Nijar take. Wallahi har mutanen da suka tabbatar mini ƙasashen waje yanzu in ka ce kai ɗan Nijar na, Mutanen watan ƙasa sai mutum shi rungume ka shina cewa masha Allah, kai ɗan Nijar ne. To kaga wannan ya tabbatar da cewa al'umma ta fuskanci adalcin da wannan shugaba mai albarka ya zo da shi a ƙasar Nijar, da ceton talakawa da yake da guri a cikin rayuwarsa na ya kai wannan ƙasa mai arziki wadda muggan 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka suka maishe ta baya a cikin ƙasashen duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce, yawmal arba'a, Narba ta yi daidai da 5 ga wata na 6, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin yi wannan bidiyo, in ba ku manta ba, a jiya Talata 4 ga wata na 6 2024, na yi bidiyo akan bayani kaɗan daga cikin da abubuwan da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, wato tun hawansa wannan kujera ta mulki. Na faɗi abubuwa guda 10 cikin watanni guda 10. To, ka san yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya wuce duk yanda tunani masu tunani suke tunani a cikin zuciyarsu. Domin abin da muke gani da abin da muke ji ya nuna muna da cewa hali yanzu da ake ƙasar Nijar, za a iya samun kashi 80 da 15 waɗanda dukkaninsu suna son mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Suna ji a ransu sun iya ba da rayuwarsu saboda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Domin lokacin da aka yi juyin mulki zauke yau, ba wani ini wanda ba mu ganin ɓace-ɓace, muna ganin barazanoni. Mutum ma zai ga ya yi maka vocal ka ƙi saurarawa, zai taddo maka kira daga ƙasar waje, manisanciyar ƙasa, ya faɗi duk yadda yake so a kanka. Barazana ba iri wadda ba a yi muna ba, ta za a baka kashi, za a kashe ka, za a yi kaza. Ma'aifanmu don suna mutane na masu haƙuri, saboda ba yau ne aka saba ba. Domin mutumin da yau na yi shekara 20 da wani abu ina da'awa ta wa'azi, babu irin barazana da ban gani ba a cikin rayuwata, ma'aifana sun sani. Saboda haka abba su damu ba a cikin waɗannan al'amurra. Duk wani mutum wanda ka san za a iya mishi magana, dan shi faɗa mini, shi mini magana, sai da aka yi masa magana. Muka ce mu abin da muke da buƙata gaskiya ce, kuma waɗannan bayan Allah da gaskiya sun ka taho. Saboda haka za mu kama musu in rai in mutuwa. To yanzu sai ni ɗan buskuto kaɗan daga cikin abubuwan da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi guda 10 a cikin watanni guda 10. Ko da an ka jima talakawa sun yi mini cap. Ai ba shi kenan na ba, ai ba shi. To shi yasa kuka ji vocal buyin da na samu ku, wallahi, wallahi mutane da yawa na ga ta kira na suna yi vocal. Ha mala, ai ba shi kenan na ba, ai yi kaza, ai yi kaza, ai yi kaza. Wanda ma wasu abubuwa ma ni ban ma kawo su a kaina ba. To ga kaɗan daga cikin dai vokalkin nan mutanen da kuka saurara. Wannan shi ya nuna mini wannan bawa Allah ya zama sadauki a ƙasar Nijar. Kuma duk wanda ya san tahiya ta gaskiya, in ka karanci tsari na addinin Musulunci, ka karanci yadda gaskiya Allah ke aiko ta, ta fara gwagwarmaya da ƙarya, har ƙarya ta ruguje, gaskiya ta bayyana, ta wanzu ita ce gaskiya. Wallahi wannan tahiya ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani haka take nunawa. Duk wanda ka san mafi yawa maƙiyinmu na na bayyane, wanda mun ka sani, wallahi yau sun komo sun zama masoyanmu. Ban san lokacin da zan faɗa maka ba, ni yanzu marabina da mutum shi kire ni ko shi wa mini WhatsApp shi faɗa min lalan magana akan mai girma shugaban ƙasa, illa addu'a kawai ake yi. Allah ya taimake shi, Allah ya cika mai guri ne, wani ku ci gaba. Wallahi haka kawai ake yi. Wannan ya nuna mana cewa wannan bawa Allah ya taho da gaskiya. Allah ka ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani.
Allah ka ci gaba da taimakonsa, Allah ka taimake sa, Allah ka taimaki ƙasarmu ta Nijar, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙasarmu ta Nijar. Duk wanda yake guri ya ga tashin hankali a cikin ƙasar Nijar, Allah ka durƙusashe shi, Allah ka karya shi, Allah ka sauka mai musiba, Allah ka darkake shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka mai da shi dolo yana zub da miyau ana shahe masa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.